Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Ba shakka. Tashi, tashi, tashi. Tsugunan da zaki yi, kin je kin kwanta kina bacci. Ba shakka. To bari ki ga miki, maza maza ki je ki ɗauki tulu ki je ki ɗebo min ruwa a rafi. Kin ji ko? Idan kika sake kika je kika zauna, wallahi idan kika da ki sai na ci mutunci ki a cikin gidan nan. Ki je ki wani. Maza maza ki sauri. Suka je ki ce. A'a, ta bace ake yi? A'a, ita ce. Yanzu da kika ga ta tashi.
Ciwo ba?
Ya Allah, na shiga uku, na lalace. Ba ta ciwon nake ba, ta tulun nake yi. Na shiga uku yau ni kan koro na lalace. A'a, wayo Allah na.
Kin ga, kawai ki je ki gaya mata tulun ya fashe. Za ta kashe ki ne?
Ba za ku gane halin da zan shiga bane idan na je gida babu tulun nan. Na shiga uku, na lalace.
Kawai ki je ki gaya mata ya faɗi ya fashe, sai me?
Wayo Allah, Allah kawai ne shine gata na, shine zai iya fitar da ni a cikin wannan azaban da na shiga. Na shiga uku.
Allah ya kiyaye mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Auta?
Na'am Umma.
Shalele kenan. To yau me kike so a dafa miki a cikin gidan nan wannan?
Sai abin da nake so yau. Yau kura bakin kasuwa kawai nake so na sha.
Kawai? Sai a haɗo da ɗan tsire. Ta fi daɗin shiga.
Ani yau kwata kwata gaskiya yau Umma bana son tsire, ba jiya dare na ci ba.
Au, ai daga ta fi daɗin shiga ne ɗin da ɗan tsiren. To shi kenan. Ban gane ba, kin dawo mun ba tulun ba ruwan, yaya?
Bayan na je rafin na ɗebo ruwa, na ɗauko, sai na yi tuntuɓe, sai na faɗi, sai tulun ya fashe.
To, sai tulu ya fashe. Tabbaci hakika. Fatar jikinki za ta fashe a cikin gidan nan yanzu kuwa. Za ki san kin fasa. Kin yi sa'a ma ga wannan kusa. Wace ki fasa min tulu? Eh? Eh? Gaya mun.
Ki haƙuri.
In yi haƙuri ko? Eh? Wace? Waye ce ki fasa min tulu?
Ne haka?
Kin fasa min tulu. Wallahi.
Ramatu?
Eh? Aike ta ne ta ɗebo min ruwa.
To.
Ta fasa min tulun.
Yanzu saboda tulu, Ramatu, kika sami yarinya kina ta jibgarta kamar jaki? Kin manta ƙwace yar amana ce?
Yanzu me nayi?
Dukanta da kike da wannan tsabgar, ko jaki aka samu wannan ya iyakaci kenan. Ki ji tsoron Allah. Yarinyar nan ba amana aka ba mu. Uwarta da ubanta sun mutu. Ki kama ta kina jibgarta da wannan tsabga akan me?
Wai malam.
Ye?
Lafiya, me yasa kake irin wannan?
To.
Kana neman ka bambanta yaran nan, ina ita ma ƴata ce.
Ni ne na nuna bambanci ko ke da kike nuna bambanci tsakanin yadda kika haifa?
To.
Wannan tafi wacce kika haifa saboda amanar Allah ce. Tashi ki shiga. Tashi, tashi.
In dai akan wannan ne har kake neman.
Zan taɓa jikin ki.
Haba malam.
Idan kika kuma taɓa ta zan kuma Eh.
Akan wannan? Akan wannan?
Shiga, shiga, shiga ɗaki. Tulun kuma ne zan iya. Akan ban tulun za ki karɓa ƴar amana kina. Kin ta yadda kuke da yarinyar nan? Ni da uwanta ko uwa ɗaya uba ɗaya. Sai kike nuna bambanci tsakanin ƴarki da kika haifa da ke da baki haifa ba.
In dai wata za su ce haka ne. Yaya ka dinga irin wannan maganganu?
Ba na son in kina so mu zauna lafiya da ke a gidan nan, ki girmama wannan yarinya. Ƴar amana ta fi wacce muka haifa. Wannan amana ta fi wacce na haifa. In gaya miki. Ban yadda ba.
Sai dai ka saka wanda ya sa cikin gidan ko? Ai wata rana idan ya wasa zan haɗa harshe. Harshe zan haɗa zane su. Da ni kake magana. Ya kuma munafika ni da ke ne a cikin gidan nan. Ye! A shakka ba da.
Lawali, ina cikin wani yanayi. Ina cikin tashin hankali a gidan. Ba na jin daɗin rayuwata kwata-kwata.
Zuwaira, ki ƙara haƙuri. Kowane irin yanayi ɗan adam ya tsinci kanshi a ciki, ko na daɗi ko na wahala, babu abin godiya sai Allah kawai. Ba abin da zan ce illa in ce ki ƙara haƙuri.
Haka ne Lawali. Ko dan iyayena ba sa duniya, kwata-kwata ba na jin daɗin gidan nan.
Dan ba ita ta haife ni ba, dan haka take azabtar da ni.
Ki yi haƙuri. Ita karan kanta da take miki waɗannan abubuwan, Allah ya sa ta gane. Kin gane? Ki ƙara haƙuri. Wannan abu mai wucewa ne, wata rana sai labari. Kin ji ko?
Ban da mai faranta mu a duniya bayan kai.
Zuwa ina gaya maka. Na san ta wannan duk garin nan ni ta kaɗai ce ta burge.
Gaskiya ne. To ni yanzu duk garin nan a ce yanzu kawai nan a ce yanzu yarinyar nan ita kaɗai ce ma.
Ni ta kaɗai ta yi min. Kai ma shawarar da zan baka, ɗan magiya zuwa, yarinyar nan ta can kan ta can bayan gari kan tudu gangaren Malam Nura, ka je ka samu ku rufa ku asiri. Dan magiya zuwa.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Wannan yawon da kake kada kama kama beraye, dan magiya zuwa, ka daina.
Gaskiya ne. Sai dai ai yarinya kuma ga yanayin da take.
Daina, dan magiya. To yanayin yadda take, kai baka ga yadda kake ba.
Ba komai Malam Sani, zan je in Allah ya yarda.
Zan ke daɗi. Ce daga rafi kike?
Eh wallahi na jira ki ɗebo ruwa, ana jira na za a san wani.
Sanwa za a aza? Kuma kika taho kina wannan tafiya haka ba ki sauri za a aza sanwa. To tun da dai sauri kike za a aza sanwa, bari in kama miki in je ka miki wannan ruwa gida. A ya take wannan. In ganki kin ɗauko kayan nauyi irin wannan ake ba ki san dole sai na abin da ka yi. To maza mi sauri sai in je in raka ki aje a ko inda sanwa za a aza. Dan ma zuwa ni Allah ya tana.
To To.
Dan Allah Lawali, ina son gaya ma, don Allah ka riƙe Zuwaira da hannu biyu biyu. Don na san ba wanda zai iya taimaka ma Zuwaira a wannan halin da take ciki sai kai. Ko ba haka ba ne sai ba?
Kwarai da gaske, kamar yadda uwan ta faɗa, kai ne wanda idan Zuwaira tana tare da kai take samun sanyi a cikin zuciyarta, sai kuma mun ƙawayenta.
Haka ne. Uwani, Nisaiba, na ji daɗin waɗannan shawarwari na. Ai ni tsakanina da Zuwaira mutuka raba takalmin kaza. Ni fa na ga Zuwaira na ce ina son ta, kuma ba wanda zai raba ni da ita. So kuma ba abin da baya iya sa. Ko ba haka ba ne?
Allah ya bar soyayya.
Ha, ina son Zuwaira kam sosai, kuma na ji daɗin wannan shawarwari na ku wallahi.
Allah ya bar soyayya.
Amin. Ina Ja'e?
Ja'e na ruga.
Yau bai shigo ba kenan.
Shigo ba.
Ina za ku?
Za mu je rafi ɗiban ruwa.
Ai dama duk wanda ya ga mutum da tulu, ni ma ai da gangan ma ne tambayar. In ka ga mutum da tulu ai ka san rafi za ki. To ko mu je in rage muku in raka ku ne.
To shi kenan, ba wani abu.
Na ji.
Abin da nake so da ke, yaran nan bai kamata mu zauna da su haka ba, ga ayyuka a kwance. Ke Zuwaira, je ki yo itace. Ke kuma Zalai, ke kuma za ki ɗebo ruwa.
Haba malam. Yaya za ka ce wai da Zulai? Zuwan kai dai ta je ta ɗebo ruwan kuma ta yo itacen. In ba haka ba ka san yarinyar nan fa ba cikakkiyar lafiya ne da ita ba fa malam. Ko? Ai duk za ta iya ita Zuwairar. Haba.
Wai ke Ramatu, ke wace irin mace ce ne? Kina so ku ki gama da duniya lafiya?
Insha Allah.
Kin ɗauki karan tsana, kin ɗora wa yarinyar nan. Ita ma fa ya ce a wurin ki kamar yadda kika haifi wannan. Yar amana. Me yana ki ne kika tsani yarinyar nan haka kawai?
Haba malam. Haba malam. Ni kar ka janyo mutanen gari dan Allah dan Annabi su ringa zagi na su ce na tsani yarinya ko kuma ina cin zalin yarinya. Yi saboda Allah.
Yau na nawa kuma Ramatu? Zagi da mutane za su yi miki akan yarinyar nan na nawa? Ni dai na raba aiki. Kowace ta tashi ta yi abin da na gaya mata kawai. Zan fita, dawo a taraba a mata ni zai tsaya.
Malam, kana ƙoƙarin ka ce fa jiki fa zai tsami.
Na dai faɗa.
Wallahi za a ji kunya.
Na dai faɗa.
Dan wallahi na maka rubdugu. Ke Zuwaira, duk ki haɗa gaba ɗaya, ke zaki itacen, ke zaki ɗebo ruwan. Duk wani aiki da yake cikin gidan ke zaki yi shi. Ita ba cikakkiyar lafiya ne da ita. Zai dage haka kawai ya rinka cewa kuma wallahi tallahi a cikin gidan nan ka sake ka taɓa ni, wallahi ka nemo rigimar sai na tika ka da kasa a cikin gidan nan. Allah malam Allah. Babanki zai sha kayan ne. Wallahi kafafun shi zan kwato. Nana ci da a'a. Wannan yarinya ta fita. Duk da gama ta dawo sai
Nusaiba. Ina gajiya?
Na gajiya.
Ya gida?
Lafiya lau. Amma Lawali, da alama kamar akwai wani abu da ke damunka. Na ga ka zauna ka yi tagumi.
Gaskiya ne Nusaiba. Wata a kulle halin na tuna halin da Zuwaira take ciki, sai hankalina ya yi dubu ya tashi. Sai raina ya ɓaci. Sai na tausaya wa rayuwarta wallahi. Shi yasa abubuwan ke damuna kike ganin nakan keɓe kaina in dawo in zo in zauna in yi tunanin me ya fi dacewa da ni.
Allah sarki. Gaskiya ne wannan. Duk wani musulmi mai imani dole ne ya tausaya wa halin da Zuwaira take ciki. Amma kuma addu'a ita ce kawai mafita. Addu'a kawai za a ci gaba da yi, Allah ya iyakance mata.
Haba Zuwaira, ki kullum tunani ya kamata ki sassauta wa zuciyarki da wannan tunanin da kike.
Ƙwarai kuwa. Komai yayi zafi maganin shi Allah. Ya kamata ki rage yawan tunani. In ba haka za ki haifarwa da kanki wani ciwo.
Na ji fa, na gode da shawarwarin da kuke bani, kuma in Allah ya yarda zan yi amfani da abin da kuke gaya min.
Yawwa, ko ke fa Zuwaira, yanzu abin da za a yi, ki tashi mu tafi mu yi kallon wasa bakin kasuwa.
Eh, gaskiya ne. Kin ga ko zai ɗebe miki kewan duk abin da kike ciki. Ki tashi mu tafi.
Shikenan, na gode.
Ina jin ki, Kandala.
Wato Rahamatu, wani abin arziki ne ya shigo da ni. Kuma kamar shawara. Yau. Wato yaran nan na gaban ki, 'ya'yanki.
Eh.
To su ne nake son ki bani su. In tafi da su can birni.
Eh.
A samu gidajen masu kuɗi a kai su aiki.
Gaskiya.
Saboda wallahi Ramatu, ba ƙaramin alheri ake samu ba.
A'a, to tunda haka ne, ai shi kenan. Kuma kin san menene? Wannan yarinyar ta wajen nawa ita ba ta da ƙwari. Ba za ta iya ɗaukan wahala ba gaskiya. Amma ita Zuwaira ta saba, tana jure wahala, za ta iya kuma aikin wahala.
To ai shikenan, wannan ai ba wani abu ba ne ba. Yanzu abin da nake so da ke, daga nan zuwa jibi ki shirya ta. Saboda yau mutane yaran da zan tafi da su daga garin nan, ƙauyen nan namu, suna da yawa.
Allah ko?
A'a, ni nake
To ita din za ta samu gurin ko kuwa?
A'a, to ai ita ma da akwai yaran da za a haɗa ta da su. Ai da akwai wanda za a haɗa ta da su. Ai a sati ina jin ina kai 'ya'ya sun kai 20 ko sama da haka.
To me zai mu yanzu dai kinka ko yau kika ce ni dai ni mu shirye miki. Ko kayan babu wanki sai ta wanke a can, ai ba wani abu matsala.
Ai kin san an ce shirin zaune ya fi na tsaye.
Haka ne kuma.
Shi ya sanya gara a kimtsa a hankali.
To.
In ya so jibin sai in zo sai in tafi da ita.
A'a, ba komai, yanzu dai ke za mu jira kawai.
To shi kenan. To na gode Ramatu.
To bari in riƙa taka miki. A'a.
Alheri har gida? Ya to ki gaida gida.
To na tafi, sai na dawo.
Ɗan baba kenan.
Zulai.
Gaskiya ɗan baba, na lura kana bala'in so na a garin nan.
To ke ba dole ba, ba dole in ji da ke ba. Ni fa duk faɗin karkarar nan ta ban ga wata yarinya da ta kwanta min a rai kamar ki ba.
Kai dan Allah, gaskiya ni ka bar zuga ni wallahi.
Ga zahiri ma kina gani.
A gaskiya na ji daɗi wallahi. Ai kai ma ka san ni ma ina ji da kai.
So nake ki saurare ni, ki buɗe kunnuwanki ki ji abin da zan gaya miki. Kin ji ko? Gobe za a zo a tafi da ke birni. Kina ji na?
Umma, binne kuma?
Eh mana.
Yanzu barin ƙauyen nan zan yi, Umma.
Kina la gafarta sai ki gamo ki ɗauka ai. Ki naɗa gamo ki ɗauke shi akan ki birnin ƙauyen. Gidan masu kuɗi ne kuma aiki ne a cikin gidan. Shi yasa nake gaya miki tun da wuri karki yadda inda abin da ba shi ba ne.
Umma, binne fa yanka mutane ake, Umma.
Yanka mutane? Kaman yaya? Ki rabu da wannan zancen banzan, kin ji ko? Ana miki magana kina wani zance wani yanka mutane. Yanka mutane kawai shikenan sai a kama yanka mutane?
Umma, to ni da Zulai za mu tafi?
Da Zulai? Ina Zulai za ta iya? Ake fi dacewa da ke. Zulai.
Zuwaira.
Na'am baba.
Ina son ki saurare ni sosai da kunne. Zuwaira, kin ga duniya? Duniya ba wurin zama bace ba. Duk wanda ya rayu sunansa matacce. Abin da ke son gaya miki, ki bi duniya a sannu. In mu ne yau ba mu ne gobe ba. Duk inda kika samu kanki, Zuwaira, ki zama mai haƙuri da rayuwa. Sannan in kin zama mai haƙuri kuma, ki girmama na gaba. Duk wanda ya wannan a rayuwarsa zai ga da kyau. Ko bayan ba mu da rai, in ki riƙe wannan magana ta za ta gare
To na gode baba, Allah ya saka da alheri. Insha Allah za ka same ni mai bin umarni.
Madalla.
Na gode.
Ni ma ƙarin bayani zan miki akan abin da ya gaya miki. Kin ga wannan abin da muke gaya miki, za ki ji daɗin sa iya rayuwarki. Ki kiyaye da abin da ake gaya miki. Da abin da muke gaya miki, wato zai miki amfani iya rayuwarki. Ki zama mai haƙuri da ɗaukar nasiha, kuma ki zama mai tarbiyya da bin na gaba. Duk inda kika ga mutum babba ne, ki ba shi girmansa. Kin ji ko? Allah ya miki albarka.
Na gode inna, Allah ya saka da alheri. Insha Allah duk abin da kuka gaya min zan yi biyayya. Ba wani aiki yanzu?
Ba komai, ai tun da gari ya waye kina ta fama, ki je ki huta.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Lafiya na ga kina ta wani ɓata rai haka?
Wallahi Kwana biyu fushi nake yi da kai.
Laifin me na yi kuma?
Yanzu dan Allah haka ake yi, Lawali, kwana biyu? Kai ma ka san in ban ganka ba ai ba zan ji daɗi ba.
Ba Zuwaira. Kin manta da cewa in sati ya kama muna zirga-zirga zuwa kasuwannin ƙauyuka daban-daban? Ai ya kamata ki mun uzuri. Ko ba haka ba?
To amma duk da kasuwa ai ya kamata a ce da kwana biyu ka ɗan leƙo ni.
Da wannan dan wannan, amma kin san cewa kuma dole ne mutum ya tashi ya nemi kuɗi ko? Bai kamata in zauna ina matashi kuma in zauna bana neman kuɗi ba. Wannan ba abin da ya kamata ki damu ba ne. Tunda yanzu ba gani ba? Ko kefa yanzu da kika yi murmushi ai kin sa har zuciyata ta ɗan kwanta.
Allah ko?
A'a, sosai ba.
To shikenan. Yanzu ka san ya za a yi? Mu shiga cikin mu gaida su inna.
A'a, kin san me? Na tura yaro ne ya ba raguna ruwa. Shi yasa nake son in je in duba tunda na san yau ba inda zani. Shi yasa na ce bari in zo in leko ki, amma in shiga a haka ai ke ma kya mun faɗa ba. Ai bai dace ba. Ki bari dai in na ɗan sawo ɗan babbar riga ta da ɗan hula sai in zo mu shiga.
To shikenan, yanzu to gobe za ka shiga?
A'a, ban da gobe, nan da kwana 2 dai.
Jibi kenan?
Jibi insha Allah.
To shikenan, in gaya musu za ka shigo?
Kwarai kuwa.
To shikenan, zan gaya musu kenan. Yanzu raguna za ka je ka ba ruwa?
Can zan je. Keken nan ne ma nake ta ƙoƙarin in sa mai buraku amma ban samu na zauna ba wallahi. Haka nake tafiya babu.
To ya kamata ka yi ƙoƙari ka sa ka faɗa rami.
Gaskiya ne kan.
To shikenan.
Sai ki taya na addu'a.
To zan gaya musu.
In na ga rami.
Eh.
In san yadda zan yi ko?
To shikenan, Allah ya kiyaye, zan gaya musu.
To ba ji.
Dama abin da nake
Shi saurayi naki. To alhamdulillah, ai abu ne mai kyau wannan. Mu dai dama dai burin mu na farko ya cika. Allah ya sa kin samu mai neman. Ai budurwa aka ce ba ta manemi. To mu iyaye mu ne masu mu ne a cikin gari. Tunda Allah ya baki, mu fatan mu nan ƙwaya ɗaya ne. Allah Ubangiji ya sa da mu za. Allah ya nuna mana kuma Allah ya tabbatar da alkhairi. Ya kake kenan ko?
Ah, mai gida kenan.
Yi mana.
Kai, kowa ya ga ya daɗe zai ga da ɗau. Allah ka fishe mu aikin zamani. Da kanta ta zo take gaya mana. A'a, ikon Allah. Zuwaira kenan. Allah ya kawo shi lafiya. Gobe kika ce zai zo. Allah ya nuna mana. Allah ya kawo shi lafiya. Mu ai wannan abin farin ciki ne. Ai ka ji da bakin ta take labarin wani lawali zai zo. Zuwaira kenan. Ai shi kenan, Allah ya kawo shi lafiya. Allah ya kawo shi lafiya. Allah ya tabbatar da alkhairi. Kana abin yayi.
Salamu alaikum. Hajara.
Sannu da zuwa mai gida. Ka dawo?
Eh.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu da ƙoƙari. Oh, sannu.
Yawwa.
Wannan itacen ka ɗauko haka? Mai gida ba ka Sannu.
Mutu ne wai dama shi kadai rage.
Ya aikin?
Alhamdulillah.
Madalla.
Ni na ce Hajara ban fa gaya miki ba.
To.
Wato tafiya ce a gabana. Zan je birni insha Allah.
Mai gida, haka labari a tsatsaye hakan nan?
Eh, ai abin da sa kamata a ce tun da gidan ma kin sani.
Eh.
Akwai ina mai gida na shi na birni.
Na ji.
Haji na Allah.
Eh.
To dan sai ke wa aure. Kin ga ya kamata a ce da ya kai komai.
Hakika.
To Allah ya kai mu gobe da kyau sai in shirya sai in tafi.
Haka ne. To amma mai gida sai na ga me zai hana mu tafi.
To ai shawara ce mai kyau. Hakan yayi.
Ai dai yana kyautata ta mu ce gaba ɗaya mai gida.
Eh, haka ne.
Eh.
To hakan za a yi.
Ai kamata a ce da iyalin ka ce.
Haka ne.
Abin da za a yi kenan.
To yanzu shiri ya rage naki. Ni da ma na shirya komai.
Haka ne.
In Allah ya kai mu gobe tunda kin kawo shawara.
Eh.
Hakan za mu sai mu tafi tare.
Tunda kaga idan muka je aka abin nan ka ai tahowa za Abin da za a yi kenan.
To shi kenan, tare za a yi. To sai ki shirya.
Allah ya nuna mana.
Amma
To mu je mana kaɗan sha ruwa mai gida.
da abin da nake ta da a daure su ne?
An daure su.
Amma kuma ina zuwa. Hajara. Sai ki jira.
Ai na
Na
Yawwa. Idan muka je kika raka mu, idan kika tashi ka ce gidan kawun nan ko? Yawwa, idan mun dawo mu je sai mu.
To shi kenan.
Ce ta ce ta same mu ta birni za mu je biki ne. Eh, ta dawo kuma da wasu na ga su.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Bismillah, bandari ne.
Malam Fatan. Saboda awaki ba ma so su fita. Muka kare ƙofa. Ina lafiya.
Alhamdulillah, lafiya da inna lillahi wa Ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Inna lillahi wa Ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Malam Idi dan uwanka akan hanyarsa ta tafiya binni, Allah ya ikonsa sun yi haɗari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun rasu.
Sun rasu.
Malam Idi na. Inna lillahi.
A'a, a'a, ɗaya baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi
raji'un. Ce dan abu ya samu a zauna. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, addu'a za a yi musu. A yi haƙuri, ne yanzu zan je na samu jama'a a sassanar musu da su. A yi haƙuri.
Ya Wayo
rasu. Allah, kan kowa ne, a yi haƙuri. A yi haƙuri, bari na je ni na sanar da mutane. A yi haƙuri.
Ya rasu.
Ya rasu. A yi haƙuri za a yi. Bari na je ni na sanar da mutane. Yi ƙoƙari ka shiga ka kinki. Shike, ni yanzu zan je ne ƙoƙari a je a daɗa sassanarwa da su mai unguwa. Ka gaya musu kafin ka fito. Allah ya ƙara
haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Duk mai rai mamaci ne. Wayyo Allah.
Allah mun gode. Ina san abin da ba ku sani ba. Shi ne yake ta damuna, ina nukurkuta ta rai. Zuwaire.
Yadda da kaddara ita ce bambancin musulmi da kafir. Yanzu a nan abin da nake so gaya miki, ina buƙatar ki nutsu, ki yadda da kaddara, ki san cewa abin da duk ya samu bawa muƙaddari ne daga Allah.
Ba wani abu ne ya faru.
Zuwaira, ki kwantar da hankalinki. Shi duk abin da ya samu bawa muƙaddari ne daga Ubangiji, kin ji?
Kawu, dan Allah ka gaya mun ne ya faru. Dan Allah ka gaya mun. Subhanallah. Kawu, dan Allah ka gaya mun. Na'am kawu.
Allah ya ma mahaifinki rasuwa da shi da mahaifinki akan hanyar su ta zuwa birni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ma shi kin ga abin da yasa nake kinga shi ne abin da yasa na shiru na kasa faɗa maganar na yanzu.
Wallahi. Kewaye ba wata ƴa mace wanda na mai da hankali na akan ta irin ki. Sai a wayi gari a yau ɗin nan ki gaya min cewa wai zaki tafi birni. Ya kike so ni na yi kenan yanzu?
Ba Lawali. Kai ma ka sani cewa ba da sa raina zan je birnin nan ba. Ba na son tafiya birnin nan, ba yadda zan yi ne.
Shi yanzu mai mahaifin naku ya ce?
Lawali, mahaifina ma bai san da tafiyan nan ba, mahaifina bai san halin da ake ciki ba. Asali ma ita gwaggona ta ce har idan na gaya masa sai na haɗu da Azabtarwa da ban taɓa tunanin ta ba. Sai ta min abin da ya fi komai muni a duniya. Da haka ba sai ya zan iya ba. Lawali, da tafiya birnin nan na fi son mutuwa na da in je birnin nan.
Amma duk da haka ai zaki, tunda zaki kuma niyya zan yi. Yanzu meye abin shawara? Ya kike so ni in yi kenan yanzu?
Allah ne kawai nake neman ya zaɓa min mafita.
Inda rai da rabo ba shakka haka ne ba wai ba.
Hakuri za ka yi lawali ba a san raina ba. Rabuwa ba daɗi, a yanzu zan tafi birni. Hakuri za ka yi lawali ba a san raina ba.
Rabuwa ba daɗi, zuwa kin tafi birni. Inda rai da rabo ba shakka haka ne ba wai ba.
Zan rabo da muradina wallahi ni ban so ba. Zuciyata ta damu ban cimma burina ba. Dole ne na yi sambatu a yau kamar ba ni ba. Zan wuce in bar ka lawali ba da san raina ba.
Ya abar faharina, karki sana a rana. Gobe mai zance wa ido na ganin ki in bayyo ba.
Rabuwa ba daɗi.
Zuwaira kin tafi birni.
A guri za ka yi lawali ba a san raina ba.
Dole ne yau na haƙurin rabo da ke ba shakka. Zuciyata ta damu ido yana yin kuka. Karki manta da alkawarin auren mu aikin ɗauka. Kitina Allah na kallon ki a kowace harka.
Ga ido na kuka zai rabu da ganinka. Yau ƙafafu za su tafi gurin da su ba su so ba.
Rabuwa ba daɗi.
Lawali na tafi birni.
Ke kaɗai ce burina, rashin ki ba zan so ba.
Rabuwa ba daɗi, a yanzu zan tafi birni. A guri za ka yi lawali ba a san raina ba. Da iyayena na nan ba za su lamince ba. Za a kai ni na yau bauta ba a yi kishi na ba. Sun katse mini dukkan hanzari na ba sa duba. Za na kai ƙara gun rabu ni ba zan ƙyale ba.
Rabuwa ba daɗi, su kwa za su ji daɗi. Haƙuri ki koyin ɗa, ai ba kya taɓe ba.
Rabuwa ba daɗi.
Zuwaira kin tafi birni.
A guri za ka yi lawali ba a san raina ba.
Ba ni san sabo ya kai ni in bi turken wawa. Watakil ko za mu haɗu kafin na zamto gawa. Zan riƙe miki alkawari bayan ki ban kula kowa. Karɓi zoben alkawari kar da ki zan yadawa.
Dole ne na yi kuka, yaushe ne zan ganka? Zan riƙe maka alkawari ba za
Wannan kike yi ne har yanzu kina ta nuku-nuku?
Ni yara suna can cikin rana suna jira na a titi.
Yi haƙuri dan Allah. Ana ta tana tsaye tana jiran kin tsaya wannan nuku-nuku? To bari ki ji, idan kika sake kuka tafi, illahi lazi abin da aka tura ki aikin, idan kika sake na wani abu kike daban, ni da ke ne wallahi tallahi.
Tuma da ana wani jiran ta shiga ciki ta wani zaman ta. To ina ruwanki?
Au dan ta ga miki gaskiya, wuce ku tafi.
Mu je ni dan Allah.
Ji wannan.
Zo mu tafi, abin da yawa.
Wuce.
To sai na zo na ka albashi.
To Allah ya kai mu, Allah kiyaye.
Sai ƙarshen wata Allah ya kai mu.
Allah ya kiyaye. Allah a dinga ja mata kunne.
A ba komai. Ai yarinya ce.
Na kwana, Alhaji.
Lafiya lau, na gajiya.
Na gajiya. Mun tashi lafiya.
Lafiya lau.
Hajiya, ina kwana?
Lafiya ƙalau.
Na gajiya.
Lafiya lau. Sannu. Yawa sannu.
To, ni zan fita.
A dawo lafiya.
Allah ya sa.
Allah ya ba da sa'a. Allah ya kiyaye.
Ramatu? Na'am. Shin abin da yasa nake so in tambaye ki. Ina yarinyar yanzu nan Zuwaira ne kwana biyu bana ganin ta. Ni na yi shiru in ji kin ce min wani abu baki ce ba, har da kare da yau dai na ce bari in tambaye ki.
Malam kenan sai yau ka tuna da Zuwaira? To tun ni tana a birni.
Birni? Wajen
Eh? Na tura ta birni, tana can ta samu gida na masu kuɗi, in gaya maka malam, wallahi tana aikatau.
Aikatau?
Eh.
Yanzu ki ɗau ta ki tura ta aikatau ban sani ba?
Malam, kamar ya ne baka sani ba? Ina da kai da ni ɗin duk ɗaya ne.
Wani irin neman kuɗi naki na banza irin wannan har za ki tura min ya aikatau?
Ana sani bambanci. To yanzu wannan harka dai ta arziki. Malam, kake neman kai abin nan ɗin mu?
To in karuwa ce ki tura yake man da kika haifa ki haɗa da ita. Ko?
Ba maganan baiwa ba ne ba malam, kai ma ka riga ka sani wannan alan kosa ce. Ba za ta iya yin komai ba. Ba abin da za ta iya yi na mora.
To kin ga Ramatu. Tun muna shaida juna ki je inda duk kika kai 'yata ki damun da ita. Tun muna shaida juna ki je ki damun da 'yata inda kika kai min ita. Ko kuma ranki ya ɓaci.
Ai sai ta nemo min abin duniya ta kawo gidan nan, kuma ƙwayar zarra ba za ta ɗauka ba.
Na san kai da su.
Kamar kin sani.
To bari in kira ka maka abincin ka. Zuwaira! Zuwaira!
Amma Hajiya, ga ni nan.
Kamar kin sani ba.
Ga ni Hajiya. San da zuwa Alhaji.
Yawa zanu.
Dan Allah ki yi maza ki kawo abincin Yunwa yake ji.
To Hajiya. Bismillah.
Amma ya kamata a cikin kayayyakin ki ɗan duba waɗansu masu kyau ki ba wa yarinyar nan ko? Ki canza saboda ya fice ta zama da wannan kayan ƙauyen. Ko ba haka ba?
To ba matsala, ai an yi an gama. Zan dan ware mata wasu daga cikin kayayyaki na in bata insha Allah.
Hajiya.
A'a. To ina plate da spoon?
Hajiya, ai ban san su ba.
Eh?
Ban san su ba.
Wai cokali da abin da za a zuba abincin ya ci.
To wani faranti ba.
Ki sauri dan Allah zo ya yunwa ko yake.
Faiza. Faiza.
An da zuwa Alhaji. Ai bata dawo ba.
Haka kwalliya take miki kyau dama. Kin ga inda kika yi kyau kuwa?
Na gode.
A to da wannan mana zo ki zauna nan.
A'a, ba ta.
Ki zauna ba shi hira.
Komai, na gode.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Da Allah ki kamo mai sanyi wanda Allah ya zama.
To shi kenan. San da zuwa Hajiya.
Yau san da zuwa.
An dawo lafiya?
Lafiya ƙalau. Ni ma ki kama in sha, ishi nake.
To shi kenan.
A sha ta dawo.
Kai kin gaji ba?
Wallahi duk na gaji ne wallahi.
Ai kin wahala.
Kana gida kana hutawa. Yau baka daɗe a ofis ba.
Na dawo da wuri wallahi. Ai ga kina kin wahala.
Sai ka ji na koma wani iri ko?
Eh wallahi. Bari ta karuwan sanyi sai ki samu ki dan kurɓa ko? Ke ma. Ko ni in sha in baki ko ki sha ki ba?
A ka dai sha ne tunda kai ne ka fara aikanta. Ka sha idan ka sha ni sauran sai in sha.
Tunda ni ne babba ko?
Yawwa, ashe ka gane.
Bari ta kawo zan dan kurɓa in baki ki sha ke ma.
Na san kana ji da ni ai.